Tirƙashi. Yadda Nafisa Abdullahi ta fashe da kuka akan auren fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango. Wanda idan ba ku manta ba da akwai tsohuwar soyayya mai ƙarfi a tsakanin Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi a da. Wanda idan ba ku manta ba, a wani lokaci da aka taɓa gudanar da wani taro, Adam A. Zango ya taɓa shiga wani waje yana mamin ɗin waƙa, kwatsam aka ga Nafisa Abdullahi ta shigo wajen kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon. Tun daga wannan lokacin ne aka ci gaba da yaɗa soyayyar Adam A. Zango ɗin da Nafisa Abdullahi. Sai dai kuma auren da Adam A. Zango ya a wannan karan da bai auri Nafisa Abdullahi ba shine babban abin da ya bawa al'umma mamaki. Domin dai wannan abu ba taɓa tunanin shi ba, domin Adam A. Zango ɗin ya yi auren sirri. Sai dai ba ma wannan ne zai ba ku mamaki ba, yadda Nafisa Abdullahi ɗin ta fashe da kuka akan auren fitaccen jarumin Kannywood ɗin Adam A. Zango shine babban abin mamakin. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon yadda abin ya faru da kuma dai ƙarin bayani akan auren Adam A. Zango ɗin, muna roƙonku da ku daure ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood a yau ya angwance, wanda kuka fi sani da Adam A. Zango. A yau Lahadi, Adam A. Zango ya angwance da Maimunatu Musa, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Hakan ne ya jawo fitacciyar jarumar Kannywood ɗin Nafisa Abdullahi ranta ya ɓaci sosai, har lamarin da ya kai da ta kasa riƙe kanta, sai da ta fito ta bayyana ra'ayinta akan auren Adam A. Zango ɗin. A yadda wasu jaridun suka bayyana, Nafisa Abdullahi ta fito ne ta yi bayani akan auren Adam A. Zango ɗin, inda ta ce ɗaya daga cikin wanda muka soyayya da shi a baya, ɗan uwana kuma a masana'antar Kannywood kuma abokin aiki na Adam A. Zango, a yau dai ya angwance. Kai tsaye ta sanar da wannan story ɗin ne a kafarta na Instagram, inda fitacciyar jaruman Nafisa Abdullahi ta bayyana hakan. Duk da cewa cikin damuwa da kuka ta bayyana hakan, amma dai ba a ga hawaye a fuskarta ba, sai dai kuma damuwa tabbas ƙarara ta bayyana a lokacin da take sanar da hakan. Hakan ne sa al'umma suka tabbatar da cewa har yanzu Nafisa Abdullahi tana matuƙar son Adam A. Zango. To amma babban nasarar Adam A. Zango a nan shine da ya auri Salihan mace. Addu'ar da 'yan uwa da abokan arziki da kuma masoyan Adam A. Zango suke yi mishi a yanzu shine Allah ya ba su zaman lafiya a zamantakewarsu na aure shi da Maimunatu ɗin, wanda kowa ya san Maimunatu Musa tana ɗaya daga cikin jaruman da suke ɗan tashi a yanzu, wacce tana ɗaya daga cikin jaruman da ake hahaska fuskarta a cikin shirin fim ɗin Garwashi. Amma dai ga ƙarin jawabi dangane da auren Adam A. Zango ɗin daga bakin 'yan uwanmu da dai sauran wasu bidiyoyi da muka tantance muke tafa da su ɗin kamar haka.
Nan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a yau ɗin nan labarin auren jarumi Adam A. Zango ya karaɗe social media, kamar yadda mutane da yawa sun yi mamakin yadda suka ji labarin auren jarumi Adam A. Zango tare da wata jaruma a masana'antar Kannywood. Idan ba za ku manta ba, mutane da yawa a hirar da Adam A. Zango ya a gidan jarida ya bayyana cewa ba zai ƙara aure ba har ya mutu, domin kuwa ya yi aure ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba su uku ba, kuma duka matan nasa ba su zauna ba. Hakan ne sa ya bayyana cewa ba zai ƙara aure ba, domin kuwa abin ya yi yawa. Kuma mutane da yawa suna bayyana cewa shi ne mai laifi, ba sa ɗora wa matan nasa laifi, duk da dai babu wanda ya san me yake raba su. Amma mutane da yawa sun fi ɗora wa jarumi Adam A. Zango laifin mutuwar auren, duba da irin yadda suka san cewa yana auri sake. To sai a yau ɗin nan labarin auren nasa ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane da yawa suka yi ta fatan alkhairi akan auren nasa. Haka zalika an bayyana cewa wacce ya aura jarumar Kannywood ce, sai dai kuma mutane da yawa sun bayyana cewa jarumar ta kasance mai nutsuwa, domin kuwa ko a gurin shooting ake, jarumar ta kasance tana da shiru-shiru, ba komai take magana ba. Mutane da yawa sun yaba da hankalinta, hakan ne sa suka yi ta fatan alkhairi, Allah ya sa ta kasance matarsa ta har abada, wacce za ta ringa kula da 'ya'yansa da kuma mahaifiyarsa.
Mutane da yawa sun yi mamakin yadda jarumin ya auri jaruma a masana'antar Kannywood, domin babu wanda ya taɓa tunanin cewa Adam A. Zango idan zai sake aure zai auri 'yan masana'antar Kannywood, domin ya auri macen Kannywood bai ji daɗi ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka yi ta tunanin cewa ko zai ƙara aure ba zai auri 'yan masana'antar Kannywood ba. Sai kuma gashi ya auri 'yar Kannywood ɗin. Hakan ne ya matuƙar girgiza mutane matuƙa. Haka zalika kuma mutane suka yi ta mamaki dangane da auren nasu. A yanzu haka kowa duk wanda ya ji labarin sai ya yi mamaki, haka zalika kuma sai ya taya Adam A. Zango murna, domin kuwa mutane da yawa dama ba tun yanzu ba suke so jarumin ya aure, amma ya bayyana cewa ba zai yi aure ba, ba zai sake aure ba har abada. Sai kuma gashi a wannan karan ya aure. Hakan ne sa mutane da yawa suka shiga mamaki kuma suka yi ta mai fatan alkhairi dangane da auren da yi, domin mutane da yawa duk wanda ya ji labarin sai ya taya shi farin ciki, musamman masoyansa. A yanzu haka mai sauraro, wannan fata za ka yi wa jarumi Adam A. Zango dangane da wannan auren da yi? Haka zalika kuma wacce gudunmawa za ka bayar ta addu'a a dangane da zaman lafiyarsu? Domin mutane da yawa a yanzu haka ana roƙon su taya su da addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya sa matarsa ce ta har abada. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan aure? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Muhammad Lawal, wanda aka fi sani da Alhaji Ɗanladi Wada. Ni ne waliyin Ramatu Sadau Ibrahim. Na ba da aurenta da Ibrahim Garba bisa sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, bisa sadaki ₦300,000, kuma mijinta Ibrahim Garba ya biya na jama'a ku shaida wannan aure a tsakaninsu.
Bisa cikin hukuncin Ubangiji mun karɓa kuma zan kai masa bisa sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sunana Janar Bala Muhammad Retired, na zo a matsayin wakili na Ibrahim Garba nema masa aure na Ramatu Sadau Ibrahim a bisa sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, wanda ya zaɓi siga tsakanin mai karɓa da mai bayarwa. Mu kuma insha Allah mun zama shaidu tun daga nan har zuwa ga da Allah zai da mu. Ubangiji Allah ya tabbatar da Allah ya ba mu da shaida. Allah ya sa sun yi auren sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Ibrahim Muhammad Lawal Ɗanladi Wada, wanda aka sani Ɗanladi Wada, shine waliyin Rahmatu Ibrahim Sadau. Saboda haka ya aurar da abin wani takarsa akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bisa sadaki ₦300,000. Wa ya aurarwa da shi? Ya aurarwa da Ibrahim Garba, Malam Ibrahim Garba ya biya sadakin matarsa na gana ₦300,000 ta hanyar wakilinsa Janaral Aminu Usman Muhammad Ritaya, shi ne ya zo ya karɓa masa wannan aure. Jama'a, mu shaida aure tsakanin su. Mun shaida.
Mun shaida.
Jama'a, mun shaida aure tsakanin su.
Mun shaida.
Alhaji Ibrahim Muhammad Lawal, wanda aka sani da Ɗanladi Wada, shi ne waliyin Rahmatu Sadau Ibrahim. Ya aure da abin wata kasa a ga Malam Ibrahim Garba a bisa ga sadaki ₦300,000 akan sunnar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Ibrahim Garba ya biya sadakin matarsa na kadan. Bai zo da kansa ba, ya turo wakilinsa Janaral Amin Bala Muhammad, shi ne zai karɓa masa wannan a aure, kuma ya karɓa masa. Jama'a, mun shaida aure tsakanin su. Mun shaida.
Shaida.
Allah ya wannan aure albarka.
Amin ya.
Allah ya sa su yi auren sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waliyai, Allah ka ba su da malantaka.
Amin.
Ko kuma shi Allah.
Hold on. So in na fahimce ka. Okay, so now dan mace ta tashi ta je social media ta yi muskace zage-zage da waye da sauransu. Shi kenan ba za a aure ta ba kenan, ko kuma ba ta kai aure ta ba? Ban gane abin da kake nufi ba.
Ni ba zan aure ta ba.
Okay, kai ba za ka aure ta ba, me yasa?
Eh, kuma saboda na farko yanzu misali kawai an ɗauki yarinya tana zage-zage ko ta sa jikinta, rabin jikinta ya fito, ana ganin jikinta.
Mm.
Sai ka zo sai.
Allah ya ba, sai kuka zo ka aure ta, kuka haihu, yau aka wayi gari ɗanka maybe Allah ya yi shi wani gawurtaccen malami ne, ko kuma maybe wani babban mutum ne a ƙasa, maybe ɗanka yana da future, yana son ya zama zai harkar siyasa.
Wani abu.
Ka gane abin da nake nufi? So idan aka tashi, idan aka rasa ta abin da za a yaƙe shi, za a ɗauko wancan abin na babarsa sai a attaching ɗinsa da shi, sai a yi masa abin nan. An taɓa yin haka. So although dai lokacin muna yara, amma dai ba wai yara can can ba, na sani akwai mutumin da ɗan majalisa ne yake speaker, ya faɗi shekaru, ya ƙarya shekaru. Da aka tashi, kaga lokacin ma ba social media, sai aka ɗauko katin ɗaurin auren babarsa ma bai kai wannan shekarun ba. To ina gan kuma yanzu da duk abin da kai yana nan a ajiye, kawai sai aka ɗauko, sai aka ce, sai aka ɗauko, kawai sai aka ce, sai aka zo da aka tashi za a yi wa ɗanka yarfe ya tsaya takarar gwamna ko ya zama wani gawurtaccen malami, sai aka ɗauko wannan abin kawai sai aka ce ka ga babarka. Ko idan wanda yake abokin takararsa ko abokin karawarsa ya tashi zai yaƙe shi, ba zai yaƙe shi da wannan abin ne. So lokacin da ɗanka ya zo ya ce maka, "Baba, dama haka babata take," kana da amsar da zaka bashi? Shin a matsayin, ina zuwa, kar kai magana, a matsayinka na uba, kai kaɗai kake da haƙƙi akan 'ya'yanka ko kuma 'ya'yanka na da haƙƙi akan ka, ka nema musu uwa ta gari?
Duka ne. Yayanka na da haƙƙi a kanka.